أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. كفيت سهابي في الطريق أناء، وكلهم بالجذب نال مناء، ولم يك للأقطاب قبلي مثل ما لذا العبد من فيض يروق سناء. صلاة الله ثم سلامه. وأشكر ربي ليس سري آكرا، فأصغار أطبائي أنيل فناء، وذلك منه بالرسول وسره بسرد له أمداها هزت لواء. صلاة الله ثم سلامه. فإكسير هذا العبد حب محمد، وكنزي أن أثني عليه سناء، وذلك جيشي وهو درئي ومكفري، وإن مسني داء أجده دواء. ثم سلامه. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. Yau muna da karatu mai taken kwangilan da 'yan Izala da Wahabiyawa suka karbo daga Saudiya na araba kan musulmai, na asa mugun gaba da kiyayya tsakanin musulmai saboda bambancin akida. To wannan contract din ta yi ispiya. Wallahi tallahi shine gaskiyar magana, Malam Yusuf. Al'umma sun gane cewa sun gane karyarsu. Musamman abin da na ji daɗi, wannan kalmar na sun toshi ne daga baki wani professor. Kaga kafin zancen na ce to tun 'yan boko ma yanzu sun gane sharrin 'yan Izala. Kawai a zo a cusa maka kiyayyen musulmi dan uwanka, har wai ka ɗauke shi ma gwara kafiri da shi a wani musulunci. To amma kafin mu shiga karatu, za mu ɗan yi gwigoya a cikin gida. Abin zan ce ko? Ka san karatun haka take. Malam Yusuf, in ba ku manta ba, akwai karatun da na yi na Madinatun Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. Ko kun manta? Yawwa. To sai na ga kwanan nan, ko da yake dukka yara ne kanana suke kai kawo a TikTok, ban ga wani mutum mu'tabari da ya fito ya yi magana ba. Da na so a ce wani mutum mu'tabari ya fito ya yi magana, amma sai na ga yara ne suke ta kaiwa da kawowa, wanda yaran a lokacin da mu muke a gaban Maulana Sha Abulfatai, muna tare da Maulana Sha Almaskin, wallahi wani ba na tsammanin an auri jatumar sama, wallahi ba na tsammani. Wani kuma in an aura, wallahi ba haife shi ba. Wani in an haife shi bai wuce ka rage can ne aka yi nufi. An fahimci zancen?
Wani kuma yaro ne bai wuce a face masa majina ba. Kai yaro, dawo ka zauna a koyar da kai ladabi. Fal adabul adabu ya za salik fa innahu babu likulli salik. Amma yanzu zan ku haka Sheikh Ibrahim ya ce a cikin Ruhul Adab, fal adabul adabu ya za salik. Wato tarbiya fa, wato ta lalace fa yanzu. Wai batijja ne muridi yana fito yana karambani da karambana akan magabata. Da Allah, lokacin da muka yi karatu, akwai wani janabin Maulana shi Almaskin da muka taba cewa ma muka yi inda Maiduguri sukutum ya baiwa sheyi ba abun mamaki ba ne, saboda tarayyansu ya wuce ƙarfin ya mallaka wa sheyi duk duniya ma. Kuma dalili ne ya sa na yi wannan karatu. Eh, dalili ne ya sa na yi karatu, dalili ne ya sa. Amma yanzu duk dalilan ba zan faɗa ba, kawai dai su yaran ne nake so in koya musu tarbiyya. Kai kana ina lokacin da duk Alhamis na duniya da daddare za mu je mu ziyarci Maulana Shi Almaskin? Kai kana ina? Ah, kasan wani yaran wani lokaci in baka taba makago ba, ba zai san ana kallonsa ba. Lala yaro, kana ina lokacin da duk Alhamis na duniya sai mun ziyarci Maulana Shi Almaskin? Kai kana ina? Kana ina duk dare ina zuwa gidan Maulana Shi Almaskin bayan magariba ina karanta diwani, ya fito mu yi isha'i, in raka shi da diwani ya shiga, in shiga ya yi min addu'a ya samu albarka? Kai kana ina lokacin? A gwara mu ɗanɗan da wani da yake kallo na yanzu a Yola, shi bai ma san cewa rayuwa ta duk a Maiduguri na yi ba. Kasan gwara mu dan yi musu gwaigwaya. Ka bayan zancen ko? Dala kai kana ina lokacin da duk inda Maulana Sha Almaskin ya je, inda ina zai ce ina Mala Ali mai diwani, a bashi ya karanta diwani? Kai kana ina? Ba haife shi ba ba. Ka fahimci zancen? Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan Maulana Sha Almaskin akwai maulidan da yake zuwa, ba kowane maulidi yake fita ba. Akwai maulidan da yake zuwa, irin su maulidin Gwani Bagoyin Kiriya, irin su maulidin shi Abubakar Almaskin, sorry, irin su Gwanimi, irin su Gwani Madu, Gwani Koloi, yana zuwa wayannan maulidai manya-manya. To inda ya je zai ce ina sai ina Malari mai diwani, da Malari diwani ma shiro yo diwani karaza ni so kuɗin yin dan biri malumi. Malam, mun yi gumurzu fa, ba na yau ba ne ba. Ba wani shehi a Maiduguri da ya kai ya kawo a lokacin yana tare da Maulana da bai sani ba kab Maiduguri, babu shi, babu shi. Ni wannan tarihi na manta ma. Akwai lokacin da na zo na samu Maulana Shi Abulfatai da Shi Almaskin, na zo ina ta ranga da diwani. Kwanan na akwai abokina Sayyidi Mustapha, yana Kano, shi yake tuna mu mani na manta. Sai she ya ce mu shigo. Ina shiga sai she yake gaya she Almaskin ta da Kanuri diya, wannan Babarbare ne fa. Mana Yusuf, lokacin da ina gaban shehi fa, yaro Babarbare asali dan cikin gari, batun jale dan faira, wallahi tallahi za a iya cewa ni ne kadai a gaba. Saboda a lokacin da shehi yake ba, yawanci ma bari bari musu na inkari shehi. Sai aka ga kuma Babarbare yaro ƙarami, ba ma ɗarikan ba, fairan magashi nan, ina zikiri, ina diwani, ina karanta diwani radan. Babu wani yaro mai shekaru na da yake wannan, babu shi duk Maiduguri. Ina maka wannan magana, duk wani wanda kaga yaro Babarbare yana karanta diwani, daga bayana ne. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka in mun fito mun yi magana muna da dalilai.
Kuma akwai abin da ya sa muka yi magana, amma ba dan rashin girman wani ba ne. Ina Mutawakkil ne? Kwanan nan da na je Bauchi, wannan shine ma dalilin da ya sa zancen ma ya taso. Na je Bauchi, a ainihi ma na je Kaduna ne maulidi, an gayyace ni. Ina dawowa sai na yada zango a Bauchi, kuma daidai da za a buɗe masallacin Ambasada Ado Musa. Sai na ce to bari sai a buɗe masallacin. Ranar Juma'a an buɗe masallacin, sai na samu labarin cewa sai na Amadu dan Maulana Shi Almaskin shi ma ya zo. Na ce kai, shekaru dewa ba mu hadu da shi ba, shekaru dewa ya wuce irguwa ma. Sai na ce mu je wajensa. Na nemi location nashi sai na tafi. Ashe ba ma labari aka bani ba. Na tashi na zan tafi hotel ɗina, ai hotel din ma lokacin ya cika, ina ta neman hotel ne inda za mu sauka. 12n dare ban da hotel. To a nan ne su ma wasu almajiransa sun zo suna neman masauki a hotel din da nake nan. Aka ce, ah, ina wani? Na ka ci ai guri kaza. Na ce ku kai ni wajensa. Wallahi Malam Yusuf, da muka tafi tun 12n dare, mu ne su Mutawakkil kam sun tashi sun tafi sun bar mu. Ni da sai na Amadu da Malari almajirinsa, wallahi tallahi kwana muka yi muna hira har asuba aka kira, muna zaune muna kira daga 12n dare. Da ya ganni ya tashi ya rungume ni, dan uwana, wannan faɗan haka yake gaya Malari, wannan dan cikin gida ne. Saboda ya sun san ni ba tare da baba ba, yau ba, ba jiya ba. Dala ni ne zan zo in kaskantar da Maulana Shahar Maskin? Kai yaro jiya jiya an haife ka. Ni da yanzu na akwai karamomi na Sha Almaskin da a kaina ya bayyana, wanda zan iya in ba da labari ga abin da Sha Almaskin ya yi mu. Kuma su sai na Amadu da sauransu tare muka taso. Gashi ne yanzu abin da yake cewa Malari yana nan da su wanda muka tafi, yana cewa ai wannan ɗan gida ne. Kai kana ina da Allah? Wani ba haife shi ba lokacin fa muke yin wannan ɗin. Ka fahimci Malam Yusuf? Muridan yanzu, da Allah ku koyi ladabi. Akwai maganganun da wasu yara biyu ko uku sun yi shi wanda su ba su sani ba ma, wayannan maganganun an yi musu salbo ma, kawai suna riƙe da konko ne yanzu. Wallahi ba darika suke ba. Amma abin da ya sa bai dame ni ba, yara ne kanana wanda ba su san ma ina gabar ba balle yamma. Amma duk da haka ina yi musu nasiha su tuba. Irin wayan nan abu ya faru, su ja bakinsu, ya fi karfinsu. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, ya fi ƙarfin kaza. Wayan nan 'ya'yan shi Almaskin, aksar ɗinsu abokanai na ne, aksar ɗinsu tare muka tashi. Ga Hujjatul Islam Alai Shatima, babu wani kujerarsa da yake karantarwa a cikin Maiduguri wanda ni bai sa ni na je na wakilce shi ba. Da Allah, wannan maganar yaushe ne? Shekaru 20 da suka wuce ba. Shekaru 20 da suka wuce. Akwai maulidan da shi yake gabatarwa. Akwai maulidan da maulidin Gamboru Ngala an zo za a ɗauke shi a tafi, yana da uzuri. Akwai maulidin da zan tafi, ya kira ni ya ce da Allah in zo in wakilce shi. Ya haɗa ni da wani almajirin gidansu, mutane guda biyu muka tafi. Daga ƙarshe wannan maulidin ya bar mun shi gaba ɗaya, duk shekara ni nake zuwa. Yana karantarwa a Maiduri, Ƙofar Ajari. Ina zaune da daddare a gida sai na ga kiransa, ya ce da Allah yanzu jama'a sun taru ana a inda yake karantarwa, shi kuma ba zai samu zuwa ba, da Allah in je in wakilce shi. Ku dubi irin alakan da yake tsakaninmu. Akwai inda yake karantarwa a cikin Wajen shi ma wajen anguwan irin su na mai dariben nan, gurare na irin na shuwa-shuwa, shi ma ya taba sani na je na wakilce shi. Lokacin da muka yi mukabala da Ali Mustapha, shi ne farkon mutumin da ya tako ya zo wajen. Da aka ce masa gafa sai na Malari da Ali Mustapha suna mukabala, ban san daga ina yake ba, kawai sai na gashi a gabana. Kun fahimci zancen? Saboda haka akwai yaro ɗaya, yara biyu sun yi munanan su'ul adab. Ɗaya yake cewa shasa shi sai na Maulana Sha Almaskin abin alheri bai karɓe shi. Yanzu wannan yaro ka fito kana irin wannan magana. Ya faɗa ma a cikin kasidarsa hadamtuhu sittina aman wajuzita menene yake karantawa. Lokacin da aka rubuta Maulana Sha Almaskin ya rubuta hadamtuhu sittina aman, na tabbatar wannan yaro ko an haife shi bai san komai ba, bai sani ba. To bari koya maka ladabi. Lokacin da Maulana Sha Almaskin ya rubuta hadamtuhu sittina aman, mu muridai na wannan zamanin, malami mu Malam Sa'adu ya zo da kasidar a hannu, ya zo da shi Hausari, ya ce maza ku zo duka, ya tara mu. Dama akwai ɗakinmu da muke mitin ko auradai ko tazkir. Muka shiga muka taru. Ya ce to ga wata masifa yanzu tana so ta tashi, har mutane sun fara cece kuce, an fara samun matsala tsakanin shehi da kaza da kaza. Sai ya ce to kowa ya rufe bakinsa, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Mu abin da ya kamata mu yi, mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Abinda mu muka riƙe kenan, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, dan Allah ya kwantar da wannan rigimar. Kuma ina tsammani mun kai hasbunallahu fiye da miliyan 1. Wannan shine zaman muridai. Me ya kai ka rigimar da bai shafe ka ba? Kuma wa ya gaya maka tsakanin Maulana Sha Abdul Fatai da Sha Almaskini aka samu rigima? Me dalilin da Shai ya rubuta wannan kasidar? Kuma kai ka taba gani tun da ya rubuta wannan wasiƙan akwai rana ɗaya da Shai Almaskin ya daga kafa zuwa Madinatu? Bai taba ba. Kai dan kwatono na yau ka zo ka soma bakinka mai wari, baka da ladabi, baka da tarbiyya, ka zo ka shiga wani zancen. Shi ɗayan kuma yana jinsa yake cewa ai mu mun san fa lokacin da Shehu ya shigo Maiduguri hannun wa ya shiga. Allah, wannan maganan ka ne? Kana ana maganan sha'abu fa kana wannan irin su'ul adab, kamar yana magana da wani sa'ansa ko babansa. Wannan wani irin tarbiyya muke da shi yanzu? Fal adabul adabu ya za salik fa innahu babu li kulli salik. Saboda kai muridai yanzu ku shiga taitayin ku, ba da haka ake samun ɗaukaka ba, ba da haka ake samun girma ba. Ku ba ku kai ma ku yi magana ba, ba ku kai ma ku yi magana ba. Shekarunku bai kai ba, girmanku bai kai ba. Amma yanzu yaro kawai saboda an samu duniya social media, kun zama 'yan izala. Mutum ya fito ya yi magana akan magabata wanda a wayancan lokacin mu muna yaran ga abin da muka yi. Billahi la ilaha illa huwa, duk group ɗinmu na Hausari na diwani hasbunallahu wa ni'mal wakil muka kama dan Allah ya kwantar da wannan rigimar. Amma wai shi yanzu yaro yana cewa dama shi Almaski abin nan alheri bai karɓe shi ba. Wannan maganan ka ne? Kai ne zaka shiga tsakanin shi Almaskin da shi Abul Fatai? Ko kai ne zaka shiga tsakanin gidan Maulana shi Almaskin da gidan Maulana shi Abul Fatai? Who are you? Get out, my friend. Me muka ce tun a wancan lokacin? Don tabbatar da tarihi ne. Amma yanzu zancen ko? Duk wannan magana ni yanzu ba zan kawo shi ba, amma idan ta kama za mu fito mu yi magana.
Akwai bidiyo da aka cire wanda wancan magana ma ni ban taba ji ba in ba a bakin sai na Amadu ba. Kuma maganganun da muka yi da shi, shi da kansa duk maganan da ya faɗa yake cewa Malari kai ɗan gida ne, ka je ka bincika. Bayan mun gama na zo Yola ne sai na ga wata kaset ita ma tana yawo. Na ce to yawo jafafa in nemi tarihi. Wannan shine dalilin da ya sa na nemi tarihin Madinatu. Ka fahimci zancen Malam Yusuf? Kuma har yanzu a cikin bidiyon da aka tura min na farko cewa gashi fa Sha Almaskin yana cewa ba yin ya suro santa ilan Madinatu de num kuran za dukan ya shiron zokkum ya wuma shiron zonge yiko. Na ce to magana ya kare. Iya nan aka yanka a bidiyo na farko. Ma'ana kai ne ka yankawa Maulana Sha Abul Fatai duk girman Madinatu nan, kai ne ka guzura ka bashi. Shine ma'anan zokkum din. Ya ce eh, ni ne. Iya nan suka aka sa, ba karasa gaban ba. Ka fahimci zancen ko? Sai magana ta biyu, sai wasu sun ɗauki foto na, akwai foton ‘yarmu, ‘yar abokina, ita ce ‘yar jaridan. Ita ma kuma ba wai ita ce ta yi bincike ba fa, a'a, ta hau kan zancen Mala Abubakar Gona ne. Amma da yake ita an ganta, bari a buya a bayanta. A'a, ai in za ba abu bayanta zaka buya ba. Ni na kawo magana, kar ka yi indirect, ka yi direct, ni ka fito ka zame ni. Ko kuma Mala Abubakar Gona da ya ba da labarin shi za ka samu. Ita yarinyar mai laifinta? Ita yar jarida ce, ta hau kan maganan Mala Abubakar Gona. An fahimci zancen? To saboda haka kaga ba laifinta ba ne. Sai wani daga Maiduguri ya turo mun wannan bidiyo kuma cewa shehi ni kam wannan me yake faruwa ne, na ga ga fotonka da foton wata yarinya, ga kuma an sa maganan Maulana Sha Almaskin. Sai na saurari zancen, sai na ga zancen ya fita full. Na ce alhamdulillahi, nan ma bata canja zani ba, magana Maulana Sha Almaskin ya karfafi zance na ne. Ka fahimci zancen ko? Me dama na faɗa? Filin da a wancan binciken da na yi shine gonan Maulana a makarantar da shai ya gina na tahfizul Qur'ani, shine shai Almaskin ya baiwa Sha Abul Fatai. To da ya faɗi ɗaya ɗin, sai Maulana yake cewa ai shehi ne ya tambaye ni cewa ina so in samu wani fili wanda zan gina wajen karantar da Alkur'ani. Kaga zancen ko? Kuma a lokacin ma Maulana yana Madinatu, wannan maganar mu ma mun riske shi, ba da makarantar mu ma mun riske shi. Wannan ɗin ba tarihi ne mai yawa ba, amma wancan tarihin na Madinatu ya girme mu nesa ba kusa ba. Saboda haka tabbatar da wannan maganar abu ne wanda yana buƙatar bincike, tunda ba na nan, kai ma ba a haife ka ba. Ka gane ko? Mafi yawan 'ya'yan shehi ma ba a haife su ba. Kaga wani tarihi ne mai nisa, ko ba haka ba? To idan an cire tarihi, wani ya ce kaza, wani ya ce ba kaza ba, akwai abin faɗa ne a ciki? A dan a tabbatar da sahihin zance ne. Sha za malaman hadisi suke cewa laulal isnadu, ba dan isnadi ba da kowa zai faɗi abin da ya ga dama. Kamar zancen ko? To saboda haka wannan ba rigima a me rigima da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Nana Fadima ba kan fili ba ne, ba kan gado ba ne? To yanzu wannan ba shine ya halakar da wasu mutane ba, ko ba haka ba? Abu suka shiga abin da bai shafe su ba. To irin wannan ne ba yanzu. To sai shi Almaskin yake cewa Maulana Sha Abul Fatai, shehi ya ce daga inda kake, a wata bidiyon da na ji, daga inda gidanka yake Ina ne gidan Maulana Shehu Abul Fatai? Madinatu ne. Daga inda kake, ina ne inda yake? Daga gidan da yake. A bidiyo na biyu, daga inda gidanka yake. Kaga a wannan lokacin Madinatu yana nan. Daga inda gidanka yake har kogi, har bayan kogi, ya ce na baka. Eh, lokacin gida yana da ai shi yasa aka yi misali da gidan. Ko ba ga fahimta ba? Kam di Kanuri ngilaro fanjin ma, bulugi Kanuri fanjin ma, mana Sha Almaskin ne mana zana da farakko mana da su tuluna. Kasa ko ne barbacin koya suka yi. Ya kamata mu yi ta aiko? Eh? Ba zan so yara maganan da yara.
Sai bula da kufa wan kirawan zinye ba.
Ba. Wuri kambu andewo kira ba.
Bari mu bi shi a hankali. Ya ce ba Madina inim kuran zari duk so suro santa ila na shiron zongnum cam. Sai ya ce a Madina, girman Madina nan duka a cikin santa ne. Shi Shehu Almaskin din yana da babban gona. Ka gane ko? Kusa da Madinatu. Tun muna yara in muka tafi yana cewa wannan gonan Shehu Almaskin ne. Ka gane ko? To shi ne suka ce abin nan, ita wannan matar take tambayan shehi cewa a cikin santa ne ka guzurawa shehi ka bashi? Sai ka fahimci zancen ko? Sai ya ce a. Sai ya sake tambayan cewa ba sha hotai din buladin gaman kamzin yayi ba. Ya ce ba. Ya ce ƙwarai kuwa. Kuma wannan duk duniya ya shaida da haka. Duk duniya, ko mutum giyan wake ya sha, shi ba shi da wani mutumin da ya kai shi Abubakar Almaskin. In ka ce ma shi ne saniya sunaini izu huma fil gari wa qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, to shi ne Abubakar na Maulana Shehu Abul Fatai. An bayanci zancen ko? Babu kaulani akan wannan. Yanzu ne a cikin yanzu na kawo muku cewa ya fa hadamtuhu 60 aman, na yi wa Maulana Shehu Abul Fatai hidima shekara 60. Kuma wannan kalmar da ya faɗa yau shekara 30 ake nema. Wannan kasidan da ya rubuta hadamtuhu 60 aman, shekara 30 ake nema. Dala yanzu wani yaro kai da baka wuce shekara 15 ko 20 ka zo ka soma baki akan wani magana. Waye shi? Shi yasa da na gaya maka wani da yanzu ya fito ya magana kan nan a lokacin ba mamaki ba auri uwarsa ba. Ba magana shi ake yi ba. 30, shekara 30 ake nema da ya rubuta hadamtuhu 60 aman. To da Allah, 30 da 60 in ka hada nawa? 90. Baban wani ma bai zo ba. Ka bai zance ko shekarun kakanka ne, da Allah me ya sa ka cikin wannan maganganu? Ba abin da ka sani. Ka gane ko? Mu kuma da muka fito muka yi magana, mun ji kanshin zancen. Dan lokacin da aka yi, she ya rubuta hadamtuhu 60 aman, yanzu ne na gaya maka a wannan lokacin hasbunallahu wa ni'mal, muna da hankalinmu, mun balaga da balaganmu. Muka ce to abin da ya kamata mu yi shine mu kama hasbunallahu wa ni'mal wakilu dan Allah ya kwantar da wannan rigima. Kai kuma yanzu kana zuwa kana tada rigima, kai awa. Dan kawai yanzu ɗarika ya zamanto gurin wasa. Kun fahimci zancen ko? Shi kuma Sha Almasih ya sake cewa kam doyi halniya halza kiltana shi yayi bau. Ba kaf duniya ya ce ba mutumin da halimu ya hadu ya ce kamar irin Maulana Shehu Abul Fatai. Kun fahimci zancen? To ku sake ji.
Na'am. Na maranta.
Na'am.
Luran gultuye garta mainon.
Na'am.
We Ni sita kawu kǝla gǝdinna lezǝna, sam kawu kǝmodu tuka samani na kǝla.
Na'am. Na'am.
Kun ji ko? Da ya ce na'am, sai ya fito da zancen fili. Sai ya ce shehi ne ya gaya masa cewa yana neman filin da zai gina, inda zai koyar da Alkur'ani. Yanzu kun ji zancen ko? Wuye shiro gulloko nyin sita, ni Kanuri maro wolono ma, nyin sita. Kǝmoduro gǝnazǝ har ngawo kǝmoduro gǝnazǝ da samma nyiro yikǝnawo. Kaji ba? Daga inda kake, ma'ana daga inda gidanka yake, har ya dangana gaba da kogi, ya ce duk na baka. Kaga a lokacin ma Madinatu tana nan. Maganar da ake yi, maganar inda aka hafizul Qur'ani ake yi. Ba wai shehi Almaskin matsayinsa duk inda shehi ya ce ya wuce. Ba mai inkari in aka ce ya mallaka wa shehi duk duniyan nan. A gaba shi ma zai faɗa. In aka ce duk duniyan nan nawa ne, in na ce na bayar, ya ce a kowane ya isa yi mun magana. Ka fahimci zancen? To ku saya ku ji har yanzu.
Da kǝmodu da ku ko
Na'am.
Kum da ya ce ku bira.
Na'am.
Adi hangal man sidin ma.
Na'am, Shehu.
Adi hangal man sidin ma.
Na'am.
Ya hangal shi man.
Na'am.
Na yi kira da na ila. Da nan jiya ya ne.
Na'am.
Kun ji? Ya ce da ya gaya wa shehi haka, sai shehi ya yi shuru, sai shehi ya gaya shi Almaskin, wai wannan abin ka a cikin hayyacinka ka yi? Shehi ya ce mashi Almaskin, ce da cikin hayyaci na na yi. Ya ce inda na baka nan, ya ce ina da irinsu 100. Kun fahimci zancen ko? Ya ce ina da irinsa 100.
Na.
Na'am.
Ya kawo kala da ina Madina tira ya hena.
Na'am.
Kawu lezi kǝmodu fara ya wura gana ne. Samma.
Na'am.
Samma kake.
Na'am.
Muta gidi samma. Kala ya lan na kawu fara ya gana ne samma kake.
Na'am.
To yanzu akwai magana ta waliyai a nan. Shi yasa yaro ƙarami ba zai fahimci maganan waliyai ba, kai da ba kyankyashe ka ba. Yanzu kaga akwai maganan da ya faɗa. Sai bayin Allah ne za su gane me shi Almaskin yake nufi a nan. Amma iri na irin ka koma baya ba za mu fahimta ba. Yanzu kaji ya ce fa a nan, ya ce ka kama daga Madinatu, in ka juya fuskanka zuwa Madinatu, daga gabar da Madinatu har a dangana shi bayan kogi, har suka kama sunan wani gari, ya ce duk nawa ne. Daga arewa kuma a dangana har zuwa Faransa, ya ce duk nawa ne. To da Allah, kai dan karambani, to ka zo ka fahimtar da mu wannan zancen da shi Almaskin me yake nufi. Sai manya. Wannan maganan tafi ƙarfinka, tafi ƙarfi na. Ya ce abin da ya kama daga Madinatu, a'a, har bayan kogi, har zuwa mutane ko ina ne suka gama sunan gari, ya ce nawa ne. Arewa kuma har a dangana zuwa ga Faransa, ya ce nawa ne. Ya wuce hankali, kawai zai ce ko tunanin ka da wannan, sai dai kawai shi yasa ka yi shuru in ana waliyai suna magana, ka yi shuru. Baka san me shi Almaskin yake nufi a nan ba. Ni ma ban san me shi Almaskin yake nufi ba, saboda a zahiri ba za ka tabbatar da magana a haka ba. Wannan magana ce ta waliyai na bayin Allah. To da Allah, in dai ana irin wannan magana, me kai yaro ƙarami me ya soma bakinka a ciki? Da Allah akwai?
Kun ji ba abin da ya fice ba? Arewa ya ce daga nan har a dangana zuwa Faransa. To yanzu wannan makaminsa yake magana? A wata halara yake magana? Kai ka sani? Sai Allah. Ba mana Faransa ba, daga bayan Madinatu har zuwa bayan wannan da a wani makami shai yayi magana kai baka sani ba. A wani hali yayi magana kai baka sani ba. Kaga me ya kamata kai? Kai muridi sai kai shiru. Tafi karfinka. Tafi karfinka. To mu dawo a na biyu din, har yana kama sunan Madinatu, yake cewa daga Madinarka, daga Madinatu har zuwa ne ce nawa ne na ba. Kaga a lokacin ma akwai Madinatu. To wannan duk wai ba ana kore cewa Shehu Almaskin ya baiwa Maulana Shehu Abul Fatai Madinatu ba ne, ba shi muke korewa ba. Ba wai muna gani martabansa bai kai haka ba, ba muna a'a, me tarihi ya tabbatar. Ka bayan zancen ko? Sha Almasih kamar yadda yanzu yake faɗa din, in duniyan nan ne aka ce nawa, in na bari akwai mai magana? To sai Allah baka, idan bayin Allah in suna magana, musamman irin wayannan mazajen, nusuwa ake yi a fahimta. Ka bayan zancen ko? Kaga da ya faɗa wannan ya fito da maganan cewa shehi ya ce masa yana neman makarantar Kur'ani, filin da zai gina makarantar Alkur'ani. Yanzu wa ya faɗa bannan gada? Ba shi sha Almasih ne ya faɗan ba? Ka gane ko? Kaga ya fito karara, ya fito ya magana cewa kuma abin da wannan tarihin ya tabbatar, wannan makarantar tana nan har yanzu yamma da Madinatu. Yamma da Madinatu take. Kaga yanzu inda za gane maganan manya. Kaga shi abin da ya ce daga gabar da Madina har zuwa gaba da ruwa, to ya ce na baka shi. To yanzu kuma makarantar inda yake ba a gabar da Madinatu yake ba, makarantar a yamma da Madinatu yake. Kaga ba ma makara wata halara ce yake magana daban a ciki. Ka gane ko? Gabar da Madina shine ya baiwa, ya ce ya baiwa sha Abul Fatai dan ya gina makarantar Alkur'ani din. To inda kuma ya baiwa sha Almaskin, sha Abul Fatai a zahiri, wanda ya baiwa sha Abul Fatai, sha Abul Fatai ya gina makaranta ake karantarwa a yamma da Madinatu yake yanzu. Kaga wani fassara za ka yi? Shasa akwai shaɓahat irin na waliyai, maganganunsu ba kowa yake fahimta ba sai su. Ka fahimta zancen ko? Amma idan ka zo waki'i, to sai ka tasauto kallimin nasa bi qadri uqulihim, ka yi magana da mutane gwargwadon hankalinsu yadda za su fahimta. Kar ka biya wa zancen waliyai manyan bujimai. Kai ba masayinka ba ne wannan. Ka ji babu da sha ya gaya masa, ya ce masa adin hangal lime cikin wai wannan a cikin hayyacinka kayi saboda me girman kyautan. Ka fahimci zancen ko? To mu dawo a bidiyo ta biyu. Wannan ne duk tura mun ake yi fa. Ka gane ko? Ga bidiyo na biyu, shi ma ba zancen yaron nake so in sa ba, saboda shi ma yaron yayi rashin ladabi ga janabin Maulana. Amma Musa ne dan ya zama
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gashi nan a barbarci yake magana, amma ba maganar nasa nake so in kawo ba.
Allah ndoni bayan na dere goye kunye.
Lai miskina ma ya.
Na'am.
Ka fannu mu gana jo kuwadun tuka kona.
Na'am.
Ruma ya ba.
Na'am.
Da shalla ya kamani bane. Da yi fitiro fande.
Na'am.
O ya ga kum.
Musulmi minti ndiyero dazǝna dǝ.
Na'am.
Adǝ hangal nǝman ba cidin. Ya, ya. A jina dǝ ma samma kake gozaya.
Na'am.
Da kam da aro gone we nyiro ikira gozaya da.
Na'am.
Jire sho.
Kǝma dǝ maro ka ando dǝ mare.
Aye. Kidi Borno ari ya kǝre hinna.
Na'am.
Da tuma ba gulmena mi.
Na'am. Wuye ko. Sai.
Na'am. Ko pero shi mare mana manazǝ. Wani tumangana shi
awa. Bari in sake juyawa.
Ba Almiskin manazǝna ma da hawar zubar waljin. Da no nyero haya do ne mana de putira Madinatu yaro mu ko shawa fate yero. Ci kaman zira a shi mar faruya. Allah doni bayan na de goye
konye. Lai miskina ma ya.
Na'am.
Ka fannu mu gana jo kuma dun tuka kona.
Na'am.
Ruma.
To, wannan shine da nake so. Ya ce, kawu fannumo gǝnajo, kǝmoduro sǝta chado samma nyiro yikǝna. Abin da ya ce, ya dangana zuwa ga gidanka, zuwa har gaba da kogi, ya ce na baka shi. Kun fahimci wannan zancen? To, kaga a lokacin da ake magana, magana me ake magana? Kuma tambayar dukka ba the same day ba ne, amma mace ɗaya ne ta yi tambayar. An fahimci zancen ko? A wancan da ta yi tambaya da wannan ba the same day ba ne, don maganganu sun bambanta. A nan ne za ka gane an sha an tambayi Maulana Shehu Miskin ya kai ko sau biyu ko sau uku, don kalamun yana bambanta. Don a nan shi yake cewa da na gaya masa haka ya yi shuru har na tsawon minti 2. A wancan bidiyon ai kun ji babu aiko. Sannan kuma a wannan bidiyon yana cewa sai da ya yi shuru kamar minti 2. A wancan bidiyo yana cewa daga inda kake har zuwa bayan teku, kogi. A wannan yake cewa fannumo gǝmzǝna lan har ngawo kogi, abin da ya kama daga gidanka. Can kuma yake cewa daga inda kake, kaga duk magana guda ɗaya yake. Ma'ana duk daga gidan shehi yake misaltawa. Daga gidanka ko kuma daga inda kake. To kaga labarin da ake bayarwa akan tahfizul Qur'an ne. Wannan magana shi zai tabbatar maka cewa ba akan Madinatu ba, akan tahfizul Qur'ani ne. Amma in sai ka tsaya ka saurari zancen mai kyau kafin kai zaka fahimta. Dan mene dalili? Abu da shi yake cewa daga inda kake ko kuma daga gidanka. To wani gida ne na Shehu Abul Fatai a wajen? Madinatu ne. Ko kun fahimci zancen? Daga gidanka, hannun wa gumzu na nan, daga inda gidanka yake. To ina ne gidan Shehu Abul Fatai a wajen? Madinatu ne. A wancan bidiyo, daga inda kake har zuwa bakin, ina ne inda yake? Madinatu ne. Ka fahimci zancen ko? Sannan kuma me ya ce? Shehi ne ya tambaye shi cewa yana son filin da zai gina tahfizul Qur'an. An fahimci zancen? Shi ne ya ce to ya bashi wannan filin. Kuma inda shi yasa na gaya muku inda zaka gane maganan manya, kuma lokacin da Shehu Almiskin ya faɗi wannan, girma ya zo masa sosai. Ka gane ko? Ya ce to daga gabar da gidanka, daga inda gidanka yake har zuwa bakin kogi. To daga inda gidan shehi yake din, daga bayansa in ka kama shi ne, in ka yi tafi, za ka yi tafiya mai nisan gaske ne har ka je ka samu kogi. To ya ce ya bai wa shehi. To kaga yanzu in waki'i za mu bi, To ina ne inda aka gina makarantar tahfizul Qur'an? To ya kamata tahfizul Qur'an ya kamata ya zama gabar da gidan shehi. Wannan shine waƙi zai tabbatar maka. Da kuma wannan zancen na Maulana abin da yake faɗa tun daga inda ya bashi din. Kun fahimci zancen? To amma sai ya kasance inda aka Shehi Almiskin ya baiwa Maulana Shehu Fatahi ya gina makarantar a yamma da Madinatu yake. Kun fahimci wannan magana yanzu? To shi yasa irin wayannan maganganu ba wai duk muna korewa ba ne, amma su yaran nan da suka yi magana shi yasa na fito in yi magana dan in yi musu gyara. Abubuwa ina manya sai abin da a bar shi a haka. A gane ko? Su suka san kansu. Dukkanmu mun tashi mun same su ne tare. ‘Ya'yan shehi ma sun tashi ne sun same su tare. Ka bari zancen ko? To akwai abin da za ka faɗa? In ka ɗauko hadamtuhu sittina aman, yanzu kuma rubutun daga rubutun zuwa yau shekara 30 ake nema. Akwai irinmu a wajen lokacin? Amma ka gane mu mun fi kusa da ba da labarin akan yanzu irin wayannan yaran da sun fito suna magana. Eh? Yanzu gashi yanzu kamar wannan yaro dala shekara ɗan 20 da wani lokacin da aka rubuta sittina aman, na tabbata ko haife shi jariri yake. Shi ma ɗayan da ya yi maganan, shi ma ko ya yi maganan lokacin da Shehi Maulana ya rubuta hadamtu sittina aman, in ma an haife shi jariri yake. Ba mamaki ma ba a haife su ba. Amma ni kuma na san lokacin da shi Almiskin ya rubuta hadamtu sittina aman, ba ma na sani ba, har muka shiga ɗaki muka zauna muka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakilu don Allah ya kwantar da wannan magana da balagata da hankalina. Ka bai fi jago? To da Allah yanzu wani in ya zo zai yi magana irin wannan yana ya kamata su sa magana mana. Kuma shi yasa na fara muku da farko matsayi na tukunan a gidan Maulana Sha Almaskin din. In na tashi duk magariban duniya sai na biya gidan Sha Almaskin na karanta masa diwani. Zai fito sallan isha'i, mu yi isha'i, in ringa da masa kasida har in raka shi gida. Wannan sai na Amadu da muka zauna duk ya tabbatar da wannan. Duniya ta san ina da wannan din. A filin maulidi zai ce ina sai na Malari mai diwani yayi mun karar diwani. Lokacin duk ba haife su ba. Ma su. Eh? Kuma a duniyan kaf gaba ɗaya ban taba gani mutumin da yake ziyartar Shabul Fatai kullum irin Maulana Shabul Nasir ba. Duk duniya ban taba gani ba. Karfe 4 bayan la'asar to yanzu zaka ga Maulana sai dai shai baya gari ko shi baya gari, amma in dai ana zaman lafiya bayan la'asar duk duniya sai ya zo ya ziyarci Maulana Shabul Fatai. Soyayya ya kai soyayya, ba wanda ka dubi irin kasidun da ya rubuta akan shehi, ka dubi irin tawassula da shehi ya rubuta akan shehi, birjit suna nan. To da Allah kai yanzu kawai ka fito wai ka nuna kai wani kai waye. Kuma abin da na lura din su ma ba fikiran su ba ne. Don wayannan yaran ba su da fikiran da za su fito su zauna su bangaje su ce su duniya wai su zo wai kamar su wani abu sun kai a gaban shehi. Ba su isa ba, wasu ne suke angaza su. Wasu ne suke angaza su. Amma wayannan yaran ba su kai su fito su zauna su yi magana ba. Kuma mu da muka fito mu gani Allah ya sani girman shi Almiskin da soyayyarsa da kuma hidiman da muka yi, kai har ka mutu ba za ka yi ba. Har ka mutu ba za ka yi ba. Kuma akwai ni karaman da ya nuna min zamana da sai na Amadu sai da na gaya masa. Amma yanzu lokaci yayi da ba mu nan cikin jama'a ne bai kamata mu faɗe ta ba. Ka fahimci zancen? Kai da kai da Allah da sai na Amur ya gani da ya yayi. Eh? Fitowa yayi a guje, hannunsa yana cin abinci bai wanke ba haka hannu. Akwai bidiyon ma eh? Kwarai akwai bidiyon ma. Yana cin abinci aka ce da na shigo ya bar cin abincin ya fito a guje haka ya fito muka rungumi juna.
Mun rungumi junan nan muna sai haka ya kai kusan mintuna. Su ga su na me sunan su Abdulmuli Mutawakkil. Karshe hirar mu suka za ba zai yanke ba. Har ƙarfe na o kai ma 4 tukun ko tafi ne ni? Su ma kaga 12 muka tafi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, su suka gaji suka koma masauki. Ni da shi har muna nan aka kira asuba har muka yi sallah mu uku. Allah kai ka yanzu ka zo ka shiga tsakaninmu. Kuma abin da yake magana ma ni a bakin sai na Amadu ne na fara jin cewa Aisha Almaskin shi ya baiwa Maulana fili maji, a bakinsa a duniya na fara ji. Kuma billahi ne la ilaha 100% ni zuciya na ta amince da hakan. To daga baya ne sai na ga wani bidiyo shi ma makambanci ya fito, na ce to ya kamata fa yanzu tun muna nan mu fara tambayan tarihin nan. To da na fara tambayan tarihi sai tarihi yake nuna wai gashi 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 gashi. Madinatu da shehi ya siya da kuɗinsa ne, amma filin da ya baiwa shehi shine wancan gona. Kuma duk wanda yana gaya maka din yana magana ne a cikin girmamawa da tawaru, ba fa shehi Almaskin masayisa da shehi bai kai ya bashi ba, ko kuma an wuce wannan din. Amma waki idin shine wannan zancen abin da ya tabbata din. Shi na yanzu duk maganganu yadda na kawo muku, idan ka ce za ka kawo waki'i ka tabbatar kai da yanzu wayannan yaran da suke rashin kunya din, ita ina za su yi waki'i din? Alimtu shay'an wa gabat ankumul ashiya'u. Sai kuka san wani abu dan kaɗan, ba ku kai ma ku sani ba, amma abin da yake rufe din ya fi duniya yawa. Shi yasa yanzu mu ake ba shehi ya ce to daga Madina, bayan Madina ne zuwa har kogi. Kuma me shehi ya tambaye shi? Ya tambaye shi ne inda zai gina makarantar Ƙur'ani. To kuma a waƙi yanzu muka zo sai muka samu shi makarantan ba gabar da Madinatu yake ba, da yamma da Madinatu yake. Kaga can magana ce ta manya, wanda kai baka san me aka faɗa ba, ni ban san me aka faɗa ba. Wannan magana ce ta rijalai. Ka fahimci zancen ko? Sannan sha Almaskin yake cewa daga gabar da Madinatu har bayan kogi nashi ne, daga arewa har a dangana Faransa nasa ne. Na? Ya gari ba wani gari a Faransa na Maiduguri, ana nufin ainihin Faransa. Eh. To yanzu kai dala a Malam Yusuf ina ji kai ga gane wannan zancen. To wai da magana ce ta manya. Akwai maganar da ya faɗi ya fi wannan girma. Ka gane ko? Naki in ka wancan zancen ma ne. Saboda ka baka san a wani halara yake ba a wannan lokacin, baka san a wani irin yare yake zance ba. Kai kana kallon sa ne a matsayin shehi, shi yasa ake cewa su ɗin sukan zama wa makusanta hijabi. Kai kana tambaya sa yana ba da wani magana, shi wani a wata duniya ce yake magana. Ka fahimci zancen ko? Kai yanzu kana gani gashi shehi ne yana inda kaga gonansa da yake nan. Yanzu ba mamaki ma wannan tambaye-tambaye ma a gonan aka yi. Gonan nan da yamma mun sha zuwa. Yawa a gonan ne ma ka yi tambaya ko? To wannan gonan haka za mu je, ni ban taba gani irin abinci da ake dafawa irinsa a cikin gari ba. Kaza ne, a'a sunsu ne, a'a barewa ne, haka za a dafa shi. Mu zo mu zauna ana hira, ana ta maganganu, ana ta bayanai irin wayannan tambayoyin. Tunda yake yanzu kaga girma ya zo, dole a tambaye shi wasu abubuwa na akaru. Wani lokaci ma irin karin magana na barbarci ne zai yi magana, ana fassarawa, ana nishadi. Ana gama sai a kawo abinci a ajiye mu ci, a yi addu'a a wase. Ka fahimci zancen ko? To wannan dukkan mu a gaban mu aka yi. Filin sannan a zamanin Babangida, ina wani gidan siyasa da duk wani local government wanda Babangida ya gina. Eh? Ba gwamnan lokaci ba, Gurin siyasa ne, gidan siyasa ne. Yawwa, Allah ya ma albarka. Yawanci an gina shi ne a bayan gari. Eh? Yawa, kafin ka shiga gari da bayan gari kenan ko? To dai duk wani gari inda ya kai gari, to akwai shi wannan. To a cikin gonansa aka je aka gina. A cikin gonansa aka gina. To amma irin girma irin na Shehu Almiskin, billahi la ilaha, sai da suka mayar masa, suka mallaka masa a zamanin Abacha. Ba dole ba, shine gwamnatin ai. Wani abu da Shehu Almiskin ya yi a duk duniya in ba shi ba, ban taba gani wani ya yi ba. Gidansa da masallaci akwai layi ya wuce. Kuma har yanzu in ka je za ka ga wannan ɗin. Billahi lazi, wani sai aka yi wani ɗakin tsakanin masallacin da gidansa daga sama. Kasan duk duniya ba wanda ya isa ya yi wannan abun. Layi fa, ka sallake shi ka yi gada. Mala Yusuf, kai ka taba gani? Aka sallake shi tsakanin masallacin da gidansa, wannan kuma layi ne, aka yi gada, aka yi ɗakin wanda in ya biyo zai shigo masallacin ne. A'a, Allahu alamu, ni ma ban san me a manufar abin ba, amma dai layin sukutum an tare shi. Amma ta kasa kuma za ka iya wucewa da motanka da komai, amma a sama gashi an yi ɗakin, an rufe saman layi. Kai in ka isa ka je ka yi mana. To saboda haka yan uwa, da girmamawa muridai, mu dan kama bakinmu in ana magana manya. To ba kowane abu ne ya kamata mu sa mu yi magana ba. Mu muna nan a gabanmu, akalla dai mun ga ƙarshen rayuwar. Amma kai da yanzu in an ajiye ka, ba ga ka komai daga shehi ba, wai har ka zo kana bangajewa ka sa TV a gabanka, me za ka faɗa akan shehi? Wani tarihi za ka bayar? Ai wannan rashin kunya ne. Amma mu yanzu in aka taba mu, akwai abin da za mu bayar, amma akwai abin da dole mu ma sai mun dangana na gaba da mu. Yanzu da Allah, da na taso yi ba da labarin Madinatu, na ce na gani, na ce ni ma bincike na je na yi, kuma ga bincike na abin da ya tabbatar mani. Ko ba haka ba ne? Saboda me? Lokacin da ana maganan wancan, ni ma ba a yi ni ba. Ba a yi ni ba. Lokacin da shehi ya mallaki, in ma Shehi Almiskin dina ya bashi, in ma siya ya yi, wannan la tarihin ya fi karfinka, ya fi ƙarfin babanka. Bincike shi zai tabbatar da wannan ɗin. Malam Abubakar Gona, shi da aka siya abin nan ɗin, ya ce ya sani, shi bai mutu ba, ya ba da labari. Ko ba haka ba? Kuma da aka sai su aka ajiye a gonan ma. To kaga duk wannan labari su shi ya bayar. Mu muna nan lokacin? Ba ma nan. Amma mu abin da muke cewa, dukkansu abin da suka faɗa mun yi taslimi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kaset na farko da aka tura mun, wanda aka yanka, cewa ba suro santa ilanna Madinatu num kuranza da shiron zokkum cam. A iya nan aka tura mun da farko. Da wani ya kira ni, ya ce gashi gashi, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na ce ba zan sallake magana Shehu Almiskin nan ba. Tun da dama rashin wannan zancen shi yasa na fito na yi wancan zancen. Saboda haka ga kuma abin da Shehu Almiskin da bakinsa ya faɗa, kuma in fito in ja, na ce ni waye? Yayi yayi zai fahimtar da ni, na ce ba a nan fa ba ni da fahimta. Ya riƙe fahimta kuma da wa nake yi? Da dan gida. Na ce akara kalla, na ce eh, ni fa tun da na ji wannan bidiyo da kunne na, na ce ni na mika wuya, na sallama, ba abin da zan ce. Ka gane ko? To sai bidiyo na biyu nan da aka tura min, to sai ya fito da zancen tarwal, kuma ya karfafi zancen da na faɗa. Cewa ai shehi ne ya tambaye shi ina yanda ya so ya gina tahfizul Qur'an. Shi ne ni kuma na ɗauka na bashi, na ce daga guri kaza har zuwa can na bashi. Kaga wannan wata makami ne aka yi magana. Shi yasa duk mun faɗa, ba sai mun maimaita ba. Allah ya bar Zumunci da haɗin kai da irin wayannan yara da suka zamanto fitina a cikin yan uwa, Allah shaidanu, to Allah ya cire su. Don wannan shaidanci ne. Ka je ka sa bakinka inda baka da masaniya. Mu ma in muka ce mun san tarihin Madina, karya muka yi. Balle ku da kuma watakila mun halarci auren iyayenku ba. To da Allah, wani irin abu ne? Rashin kunya bai shiga ciki ba? To saboda haka da Allah, irin wayannan maganganu magana ce da tafi ƙarfin mu ma, tafi ƙarfin mu, balle ku. Amma mu alhamdulillah, mu da muke maganan nan mun rayu da su, sun san mu, mun san su, mun yi musu hidima, muna da abin da kuma za mu faɗa wanda ku har duniya ya tashi ba ku da ba za ku faɗa ba. Ba za mu gode wa Allah ba? Da su ma hidiman suka kama da ya fi musu, da ya wuce wannan bida. Ku kama hidima tukuru, ku zo ku yi hidima, ku yi salatin Annabi, ku yi hailala, da ya fi muku. Mu matanan muka biyo, ba da suna gaya maka ba, duk dare ga gidan babana. Babana ma yana anguwan fa. Ni babana yana anguwan shi Almaskin. Ka gane ko? Zan zo gidan babana, in na tashi sai in biya. Ka bayan zancen ko? Idan na biya sai in zo gidansa. Na san time da yake fita, zai zo a fito yayi a isha'i a koma. To ina diwani har zai fito, mu zo masallaci mu yi isha'i, in rako shi da diwani. Isha Almaskin duk dare. Har ya kai inda ya fito wajen maulidi zai ce ina sai na malari diwani wa shiro yo diwani karazu. Sai na karanta diwani kafin nan yayi magana. Shaggwani madu goni koloi shaggwani mi maulidi inda ina wajen, in an ba za ce a baiwa sai na malari diwani mara yiwa karaja, sai na yi diwani kafin su ma za su yi magana. Saboda haka babu wani shehi da zawuyansa da niyya ce bai sani ba, babu shi, ko ba mu yi mu'amala da shi ba. To da Allah, kai jiya jiya aka haife ka, baka san komai ba, mu fito mu yi magana ka zo kana mana karambani. Ina tarbiya, ina ladabi? To saboda haka abin da muke magana, kowa ya saya a makaminsa. Wayannan bayin Allah ba mu taba ganin kuskurensu ba, mu ba su taba yi ba mu a gabanmu. Kuma mun yadda da duk abin da suka faɗa, mun yadda da irin soyayya da zumunci da yake tsakaninsu. Saboda haka ko da ɗan shehi ne, kar ka yadda ya zo ya raba ka da abin da yake tsakaninsu, don su 'ya'yan ba masu mai ba ne. Kamar zance ko, don irin wannan fitintunun yana faruwa tsakanin yaron wannan shehi da yaron wannan shehi, a wani abu zai zo ya haɗa su. Ka gane ko? Sai su jawo iyaye ciki. Ka fahimci zancen ko? To su kuma muridai wawaye sai su ɗauki su yi fushi da fushin wani. Ina ruwanka da wannan faɗan? Ina ruwanka da wannan rikicin? Ka gane ko? Kuma ba a ce maka ba, babu tarihin da ba mu karanta ba. Annabi Nuhu annabin Allah ne. Allah ya ce masa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Akwai yaron wani wali da ya kai yaron annabi ne? To wannan ba ana gaya wa yaron annabi ne, Allah ya ce masa ba baya cikin ahalinka. To saboda haka idan wani yaro ko da yaron shehi ne ya zo ya kawo maka kushe na shehiwa ne, ka bar masa kayansa ka tashi a wajen. Kar ya masifan ya hada da kai. Misali a ce Allah ya kiyashe su, duka muna yi musu kyakkyawan zato. Ɗan shehi Almaskin ya ce zai kawo maka wani suka na shehi ko na 'ya'yan shehi, to ka bar masa kayansa. Ka gane ko? Ko yaron shehi ya ce zai kawo maka suka na gidan sha Almaskin ko wani gida, ka bar masa kayansa. Ka bar zance ko? Ba abin da ya shafe ka. Irin wannan faɗan ma daɗin kallo ne da shi. Ka yi baya ka zauna kawai. In kana da ƙarfin da za ka iya kai masa nasiha, kai masa nasiha. Wani abin da kai ba daidai ba ne. To amma duk irin wannan abubuwa yanzu muridi ne sai ya ɗauka ya tafi gulgul gulgul, ya je zawiyan nan ya yi zagi, ai wani ya ce abu kaza, ya ce abu kaza.
Kuma na fahimci irin wannan da yawa daga cikin zantuntuka yaran shehi nan. In kuka zauna, ba abin da suke banda kushe wane da wane da wane. To ni kuma inda ba a yi min, ni ba na shiga irin wannan rigimar tun da na tashi. Ni ina na gani, in kai babanka shehi ne, ni babana shehi ne. To ku je ku karasa can. Shi ne gaskiya. Ni iya abin da na sani, son bayin Allah. A ciki na tashi, a ciki na rayu, kuma ban yadda wani ya ci mutuncin wani bawan Allah ba. Ban yadda ba. Wannan ni shine mazaharina, wannan shine matafina, kuma an san ni akan wannan din. Shekaru kusan 30 din irin wannan rigimar ya faru. Akwai wanda sun zauna in suna zagin shehinai, gugugugu, shehi ne kaza. Na ce a'a, mu zawiyan mu ba a koya mana cin mutuncin shehinai ba. Abinda aka koya mana soyayyan bayin Allah. Saboda haka duk wanda ya shigo mana, ya sullo ko ya shigo mana da cin mutuncin shehinai, ta kowa ya za mu yi gaba da shi. Muka yi rigima ja a zawiyar mu. Saboda haka wannan mutum a tasowar mu abin da muka sani, ka ai shewa ne, bawan Allah ne, Allahu akbar. Mu Hausari mu muka zauna muka kirkiro Sha Abulfatai mina ziyararsa duk Litinin na duniya. Muka ce to Sha Almaskin shi kuma mu aje masa Alhamis, amma da daddare. Shehi kuma bayan la'asar, ranar Litinin bayan la'asar. Har yau kuma ba a daina ba. Sha Almaskin bayan Alhamis, a ranar Alhamis bayan, ranar Alhamis bayan isha'i. Alhamis na duk duniya muna zuwa muna ziyartar Sha Almaskin. Kai kana ina lokacin? Yanzu kuma ka zo ka, yanzu ne kai zaka zo ka gaya mana martaban shehi? Wancan abin da muka yi duk sai me ya zama me? Allahumma salli sayyidina Muhammad. Na'am. Wazifa sukan yi bayan la'asar, kuma suna yin bayan magariba. Amma lokacin da shi Almaskin yana nan, mafi yawa bayan magariba suke yin wazifa, bayan magariba. Kuma shine lokacin da nake zuwa. Wani lokaci zai fito yayi, wani lokaci kuma shi yana ciki, da yake girma ya zo masa. Amma dai duk da wannan sufan, yakan fito a yi sallah da shi ya koma. Yana fitowa a yi sallar isha'i da shi. Rukunsu da ibada. Na Sha Almaskin ya fi shekara 100. Wannan shine magana zance ta gaskiya. Kuma Sha Almaskin har ya koma ga Allah, duk wannan shekarun da ya yi, za ka same shi garau. Akwai lokacin da na yi karambani, ya zo Madinatu sallah, sai ya suguna ya sa takalminsa, sai na kamo na riƙe hannunsa, wai tun da dattijo ne, in dan taimaka masa in daga shi, haka ya karɓi hannunsa. Billahi zai hannuna sai da ya jijjiga haka, kuma ya yi kwaf ya tashi abinsa. Da na je muna magana da sai na amurce, ai baba ba abin da bai ya so kamar wace zaka taimaka masa, ya ce abin da baya so kenan. Da lafiya waye nuna maka ya fuka ƙarfi. Kawai zan can kuwa kawai iya abin da ya dan kauce masa shine ji, jinsa ne. Kaga idan ana tambayarsa wani sai an maimaita. To jinsa ne shine ya ɗan yi sayi kaɗan. Shi ma ba wai bayya ji ba, yana ji, amma wani lokaci sai an maimaita. In ban da wannan, ganinsa, kafafuwansa, hakoransa duk rau suke. Haka ya tafi har zuwa lahira. Kuma in yana tafiya, kun ga yadda sai na Amur yake tafiya gab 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 ɗin nan, to haka Shai Almaski na tafiya gab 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 da ƙarfi har sufansa. Kuma ban taba ganin mutumin da ya ci ya sha abin da yake so a duniya irinsa ba. Ka gane ko? Duk abin da kake nema na ni'ima, in ka je gidansa zaka samu. Shi yasa ma ake ce masa Sha Almaskin. Kuma abinci bai taba kawar a gidansa ba. Kullum in ka je abinci, ba ran da komi dare in ka je zaka samu abin da zaka ci. Kuma abin da zaka ci din ba abin da zaka je gidan mutane dubu ba zaka samu ba. Na musamman ne. Saboda haka duk wani abu na gina jiki, to shi a ciki ya tashi. Irin su ruwan Zamzam ɗin nan, zaka ga jarka jarka a ajiye. Ni dai a tunani ma ba shi da ruwan sha in ba ruwan Zamzam ba. Gane ko? Yawwa. Sannan kuma leburarinsa, Ya wuce tunanin duk wani. Jafar ma da ya shiga library Shehu Almaskin sai da ya rikice. Ya ce tun da yake ce bai taba ganin library irin na Shehu Almaskin ba. To Shehu Almaskin Allah ya masa baiwa iri iri iri. A gane ko? Ga 'ya'ya, ga almajirai, ga ilmi, littattafan da ya rubuta har a Misira suna nan suna amfani. Bijimin malami ne na ƙarshe, na ƙarshe. Shi sa wani lokaci in kana son ka gane mutum babba, to ka gane wai a na gaba ake gane girman, ake gane zurfin ruwa. A na gaba ake gane zurfin ruwa. Yadda Shehu Almaskin ya abokanci Shehu Abulfatai, to a nan ne za a gane Shehu Abulfatai babba ne, saboda irin girma da buwaya. Duk Maiduguri ba mai iya tankawa Shehu Almaskin. Ya sallama a shehi. Ai yanzu kace da bakinsa yake cewa ba mutumin da halinmu ya zo ɗaya irinsa duk duniya. So saboda haka Shehu Almaskin duk wulayan da ake buƙata ba inda bai kai ba. To saboda haka duka mun ji kuma mun samu tabarrukinsu, mun gansu, sun gan mu, sun yi mana addu'a. Kan nan namu da kake kallo, Shehu Almaskin ya sha kamawa ya yi addu'a, ya tofa, ya kama hannu ya shafa, wannan kan ya sha yi. So sai ni me za mutum zai gaya mana? Ka gane? Haka zai kama kan nan ya yi karatu, ya tofa, ya yi karatu. Wannan tsakiyar kan nan ya sha tofawa, kuma ya tofa hannu ya sha ba, ya sha yi. Kuma ya bani kuɗin da ya rikitar da ni kyauta. Kuma bari in fito muku da zancen makai. Ka gane ko? Wata rana na shiga hali, ana bi na kuɗin haya ya fi shekara ban biya ba. A ranan aka ban notice in bar gidan. Aka ce to an ban notice in kwashe kaya na in bar gidan. Wannan sama da shekara 30 fa nake maganan nan. Sai na ce to Allah gani gare ka. Sai na tashi yadda na saba, na zo gidan babana, sai na zo ziyarar Shehu Almaskin. Da na zo ziyarar Shehu Almaskin, sai ya fito sallan isha'i, ina diwani, ina diwani. Sai aka gama sallah, muka gama sallah, ya tashi zai shiga gida, ina karanta diwani. To ni ne dab a kofarsa, shine ƙarshen shiga. Sai ya cire, ina ji a lokacin naira 20 20 shine babba ko 50 shine babba. 20 ne ko? To bandir din naira 20 ne a hannunsa. Sai ya cire ɗaya, biyu, ya baiwa wannan. Akwai wasu mataye sun zo, su ma suna jira. Kullum wannan halinsa kenan. Sai ya cire wannan ya bayar, ya cire. Ni ina ƙarshe, da ya zo sauran kuɗin da ya rage din sai ya dunkule shi duka, sai ya danna wa hannuna. Kawai nan can billahi lazi da na sa aljihuna, haba malam, wallahi azimu, da na sha kwana, dama ina sabon lamba. Sai na zo gida, na buɗe ɗaki, da na shiga, kuɗin da ya bani ɗin ya biya kuɗin a shekaran da ake bi na ɗin, kuma na sake biya wata sabuwar shekara in advance. Sannan duk wani buƙata na da dama ni a gorantaka na ma ina da son kaina, in siya su madara, Bournvita, su waye in ajiye. Ka gane ko? Har garin kwaki ina siya in ajiye saboda wata rana za ta yi amfani. Na yi duka wannan har kuɗi ya rage a jikina. Wannan har duniya bana mantawa. Da muka haɗu sai na amur, sai da na gaya wa, na ce ga irin karaman da shehi ya nuna mu. Wala tallahi kamar ya san cewa eh ga halin da yake ta. Su bayan Allah sun sani ai. Sun san daga sun ga a wace da ne kake, dan yanayin yadda ya dunkula mun kuɗin. Ya san wannan almajiri nashi yana cikin wani hali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala sayyidina kahal na'am. Tajdidi na yi muku tajdidi, duk wanda yake da niyan tajdidi na yi masa tajdidi. Allah ya biya muku aba, Allah ya riƙa muku, Allah kuma ya riƙa muku wannan ɗarika na Shehu Ahmad Tijani.
Ɗarika ce mai albarka, mai amfani. Yau ina maimaita muku, shukuran la fahara, muna ɗarika mun daɗe a ƙarancin shekarunmu. Ka fahimci zancen ko? Muna mukaddami shekara 30 nake nema. Ba zan gode wa Allah ba? Ina maimaita muku magana guda ɗaya ne kullum. An fahimci zancen ko? Cewa ina mukaddami, harkan fa ni na ya wuce mukaddami fa nawa harkan. Malam Yusuf, ka tashi ka zo. A'a, gwara mu nuna a zalika fadla yuti man yasha wallahu zul fadl azim. To jama'a, ku shaida, Malam Yusuf, na kaddamar da kai ɗarikar Tijjani. Ina da izini in kaddamar, ba magana izini in ba da ɗarika ba. To Malam Yusuf, yanzu yau kai mukaddamin Shehu Tijjani ne. Daga izinin da nake da shi daga Maulana Sheikh Muhammadu Arabi, Muhammadu Arabi kuma daga Sheikh Ahmad Abul Fatahi. Ba wai mukaddamci kadai ne nake da shi ba, ina da izinin in kaddamar. Yanzu kana da, na baka izinin ka ba da ɗarika, ka ba da azkaru tarbiyya. Salamu alaikum. Zan fito maka da kuma salsalata.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الفاتحة.
Allah ya saka alkhairi.
Alhamdulillah. Eh? Hawa.